Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin mashahuran labarai. To, har yanzu dai muna kan batu akan juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar. Za ku ji cewa a yau ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da taronta a garin Abuja da ke Najeriya, inda ƙungiyar ta fitar da wasu batutuwa har guda bakwai akan juyin mulkin da ya gudana a Nijar ɗin. Abu na farko shi ne, ta yi watsi da ajiye aikin Bazoum. Sai abu na biyu kuwa cewa yake, Bazoum ne halastaccen shugaban Nijar. Abu na uku kuwa cewa yake, wa'adin kwana 7 ta baiwa sojoji cewa su mayar da mulki. Abu na huɗu yana cewa ɗaukar matakin soji a kansu idan suka ƙi miƙa mulki ga farar hula. Sai batu na biyar cewa yake, gudanar da taron gaggawa na hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar. Sai abu na shida yana cewa rufe iyakoki na sama da na ƙasa. Abu na bakwai, wato shi ne na ƙarshe, ƙwace kadarorin Nijar da ke ƙasashen ƙungiyar. Wannan kenan. Idan muka dawo nan gida Najeriya kuwa, za mu ji cewa gwamnatin jihar Adamawa ta saka dokar hana fita har na tsawon sa'a 24 saboda 'yan ta'addan da suke ta'addanci a cikin garin. Wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da mu ta cikin shirin mashahuran labarai na gidan TV naku mai suna Fikira 24. Mun gode.